Buƙatar kotun ta duba su akan wancan hukunci da aka yi mata na ƙwace mata nasara. Can a tsallake akwai wasu mutane da aka ji labarin su ma tuni sun samu nasara a kotun farko, tunda an ce a jihar Kebbi ma an ce naka Dr. Nasiru Idris shi ma ya tsallake rijiya da baya.
Dr. Nasiru Idris. Dr. Nasiru Idris.
Ƙauren Gwandu Ko?
Ƙauren Gwandu.
Eh.
Ai shi wannan, barin gaya ma, ba a taɓa yin gwamna a North West, gwamnan da i zama na kowa wallahi irin Dr. Nasiru ba.
A North West ne?
A North West ba a taɓa ba. Dr. Nasiru na farko, mutanen da ike ba 'yan APC ba, na PDP, billahi da addu'a suke masa, Allah kada ka kawo abin da wannan gwamnati za ta fita daga hannun Nasiru. Saboda ba don wani abu ba, Nasiru mutumin kirki ne. Nasiru ina ganin girman kowa da kowa, gwamnan Kebbi. Sannan Dr. Nasiru ba mutumin banza ba ne, mutum ne da ya samu tarbiyya, mutum ne da mutanen Kebbi suke cewa Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana irinka, Allah ya ƙara baka lafiya, Allah ya dibanci al'amuranka, Allah ya riƙo da hannayenka. Wallahi da idan ka je Kebbi, inda ka san ba a taɓa mulkin demokuraɗiyya ba haka Kebbi take. Yanzu ka je ka gani a wannan wata 3 da wani abu, na rantse maka da Allah ya farfasa Kebbi, ya kyakketa ta da hanyoyi, ga makarantu, ga ba da gudunmawa ga matasa.
Wai daga lokacin da aka zaɓar ɗin ko kuma tun kafin?
Ga Lokacin nan da aka zaɓe shi a wata 3 ɗin nan da kake cewa ana ganin watan menene?
Juma'ar da za ta
Juma'a da za ta yi kyau. To mutanen Kebbi ba wai Juma'a da za ta yi ba, tun daga Laraba, tun daga Litinin suka gane cewa Dr. Nasiru gaskiya gwamna ne. Saboda zaka ga cewa akwai 'yan PDP da ba zan iya faɗa sunansu ba, na rantse maka da Allah su suke addu'a, Allah ka ba Nasiru wannan nasara. Wallahi Wallahi tallahi ba biyar fa, ai ina da abokanai su sun sani yanzu, dan ba zan faɗi sunansu bane, kuma jigajigai ne.
Kar musu yarfa fa.
Suke cewa na farko Nasiru watan na kowa ne, na NPDP ne, na NAPC ne, sannan na wannan ma baya yin siyasa ne, na wannan baya yin jama'iyya ne, saboda halayensa na gari, saboda taimakon al'umma, saboda gudunmawa da yake bayarwa. Yanzu wallahi local government ba local government, in ka ga kuɗin da ifitar ake aiki, abin zai baka mamaki. To shi yasa kaga ba dan Allah ya sa gonan mu mai gajeren kwana ne ba, da mu ma sai mu kai kotu mu ce da Allah muna so a yi mana musanya da gwamnan Keffi, a ɗauki wannan a kai Keffi.
Kamar ya gajeren kwana?
Gajeren kwana ne da shi mana a gwamnati.
Ai to ai shine.
Gajeren kwana ne da shi a gwamnati, wata 2 ne ya rage masa da wani abu, Allah zai kifar da shi. Ai Allah idan bai yarda ba shikenan. Ya jarrabe su, ya ba su gwamna, ya fito da alƙiblar su dan mutane ne, dan kowa ya gane halayensu da mugun halinsu. Dan haka ba dan haka ba sai mu ce sai mun yi musanya da Dr. Nasiru Ali.
Kar a ce fa kuna neman ku yi riga malam masallaci.
Wane ne riga malam?
Abin da kotu bata gama warwarewa ba ku yi azarbaɓi a kai.
To yanzu kotun ba iyakaci nan gaba ta yi wata 2 da wani abu ba ko wata 3, iyakaci kenan. Kuma ni wallahi tallahi ba na taɓa tunanin wata shari'a, kawai ina tunanin wannan lokaci icika na doka, kawai Nasiru Gawuna izo i zama gwamna. Amma wallahi ni bana wani tunanin.
Ba girin girin ba fa kwamanda, tunda gashi ta sauya zani.
Dama can dama can wane ne?
A jiya jiyan nan an yi hukunci a Tarauni kuma kotun ɗaukaka ƙara ta warware.
A to da ta warware kuma wannan kuma sai ka hana ikon Allah ya tabbata. Dan haka zaka hana ikon Allah Nasiru ya zama da shi gwamna? A'a, babu. Dan haka gwamnan Keffi, ina gaya maka gaskiya, Dr. Nasiru mutumin arziki ne. Shi isa ka ga muke faɗa Bola Tinubu i kula da shi, mutumin kirki ne kuma mai tausayin al'ummarsa ne. Kashim Shettima su kula da shi, yaro ne mutumin kirki, mai biyayya, mai ladabi, domin ya samu duk wannan ga tarbiyya. Saboda duk.